Ya ku ‘yan uwa masu imani, mu yi taka tsantsan, mu zauna cikin shiri dangane da abin da maƙiyanmu suke shirya mana. Bai yiwuwa maƙiyinka ya shirya maka abu ka ce ai ba komi. Dole ne ka shirya, ko kai ba kai masa ba, to ka shirya ta yadda in ya zo maka ya za ka kare kanka. Idan muka duba waɗanda suke bayyana mana ƙiyayya a wannan ƙasa, suna tirsasa wa mabiyansu cewa su mallaki katin zaɓe na dindindin. Mun ga takarda da suka rubuta suka aika ma kowane ɓangare inda suke bauta, cewa sun wajabta ma duk wanda zai ibada a wuraren bautarsu sai ya zo da wannan katin zaɓe na dindindin, wanda har yanzu ana nan ana wannan aikin na samar da wannan katin zaɓen. Abin takaici, abin kunya, mu mun riƙe hannu mun zauna mun ƙi zuwa mu. Waɗansu wuraren ma an buɗe su an ce ana buƙatar adadin wasu mutane, in ba a kai ba za a rufe, amma abin kunya mutanenmu an ƙi zuwa. To ko ba ka da niyyar ka yi zaɓe, sai ka ji ga wani can wanda kai ka san baya son ka, shi kuma ya ɗauki wannan abin da muhimmanci, tunaninka bai kamata ya baka cewa akwai wani abu ba? Wannan kaɗai ya isa ka gane cewa bari ni ma in je in yi. Sun ce dole ne, kuma suka nemi shugabanninsu a wurin ibada. Wannan a takarda ce rubutatta da muka samu. Suka umarci shugabanninsu cewa duk wanda bai zo da wannan ba, to kada ya zauna a wurin ibada. Sannan kuma suka yi umarni da a kai musu rekod na kowane wurin ibada, a kai musu rekod adadin mutane masu zuwa ibada da adadin wannan PVC, katin zaɓe na dindindin, a ga ya awansu yake. Shin su kansu wa'innan jagororin sun mai da hankali kan samar da shi? Da haka ya ku bayin Allah, bai kamata mu riƙe hannunmu ba, mu jahilci wannan barazane. Abu ne an yi shi a rubuce an yaɗa, abu ne an yi shi a bidiyo an yaɗa, sai kuma mu jahilci wannan barazane, mu ce ba komi, mu ce al'amarin da ya shafi shugabanci a Najeriya babu ruwan shi da addini, mu ce al'amarin da ya shafi siyasar Najeriya ba ruwanta da kaza, ba ruwanta da kaza. A'a, da ruwanta, saboda kowane ruwa shi ma yana kaɗawa. In ba haka ba, me ya kawo haka? Da haka ya ku ‘yan uwa musulmi, ga tambaya gare ku. Ƙiyayya da ake bayyana wa musulmi a wannan ƙasar, don Allah a ɓoye ake bayyanawa ko a bayyane? Amsa shine a bayyane. To Allah ya ce abin da aka ɓoye ya fi girma. Duk yadda kaga ana nuna ƙiyayya a bayyane, to ƙullin da aka ɓoye a zuciya Allah ya ce ya fi girma. Ya kai ɗan uwa mai daraja, ta yiwu mulkin da ake a yanzu ka gamsu da shi. To in ka je kai wannan ka sabunta katin zaɓenka da shi, sai ka zaɓi ci gaba, a ci gaba da mulkin tun da ka gamsu. Ta yiwu baka gamsu ba da yadda ake wannan mulkin, da wannan katin zaɓen sai ka zaɓi abin da kake ganin shi ya fi inganci don ka kauda abin da kake ganin baka gamsu da shi ba. To in ba ka da shi, ya za a yi ka zaɓi ci gaba? In ba ka da shi, ya za a yi ka zaɓi canji? Abin da muke nema a wajen dukkanin musulminmu shine kowa ya zama yana da guzurin makami mai amfani na daidai zamaninsa. Kowane zamani akwai makamin da yake mai amfani. Wani lokacin takobi ne, wani lokacin bindiga ne, wani lokacin ilimi ne, wani lokacin katin zaɓe ne. Kowane lokaci akwai makamin da zaka kare wata barazana da shi. Addinin Musulunci ba ƙauyen addini bane, ya ku jama'a. Mu tanaji wannan, shi ma makami ne, akwai abin da yake karewa na wannan zamani. Musulmi su zama akan sani, su zama akan basira. Kowane musulmi ya zama a inda yake tamkar wani wuri ne inda za a kawo wa musulmi hari, domin idan an taɓa musulmi ɗaya a ko'ina yake, an taɓa dukkanin musulmai. To kowa a inda yake ya zama ya yi tunanin nan wata wato ganuwa ce, ana iya kawo mana hari. To kar ya bari a ci mu da yaƙi ta ɓangarensa. Ƙila ta ɓangaren ka, ƙila ta hanyar ƙuri'a ka ne addinin Musulunci zai ɗaukaka, sai ka ƙi. In an biyo ta wurin ka za a ci nasara ko ba za a ci nasara ba? Yanzu ka kawo ci gaba a addini ko ka rusa shi? Da haka kowane musulmi wajibin shi ne ya samu makami kar ta hanyar sa a ci musulmi da yaƙi.
Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci da Musulmi. Allah ya kare mu da karewarsa.